Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 66. Ba don sun so ba haka suka ja bakin su suka yi shiru don kar su yi wani magana ya zama musu matsala, don sun san halin His Excellency akan familinsa, kuma suna jin halin yaran Williams Jacob, suna ji a news. Yanzu akan haka Lion zai iya sawa su rasa mukamansu ko rayuwarsu ma baki ɗaya. A ɓangaren Lion ko yana shiga part ɗinsa na musamman da aka ware domin shi, sai ya ƙara ɗaura fuska sosai ya fito daga wajen. A cewarsa wajen yayi datti kuma abubuwan ciki sun masa local. A zahirin gaskiya ba laifi, komai da ke cikin wajen sabi ne, a ledarsu aka fito da su, sannan an zuba komai na ɗan adam wanda zai buƙata, kuma an share wajen sosai. Ba ka taɓa gane gabansa bare bayansa, yana da bala'in tsafta, ko datti kaɗan ya gani a waje to sai ya haɗe wajen gaba ɗaya ya ce akwai ƙazanta, ba zai zauna ba. Yanzu ma abin da ya faru kenan, ƙura kaɗan ya gani wajen mirror shi kenan ya ce wajen akwai datti. Sannan kuma bayan haka furnitures da ke wajen ba su masa ba. Yana fita sojojinsa suka take masa baya, kai tsaye motocin da suka kawo shi ya nufa. Da gudu wani soja ya zo ya buɗe masa ƙofar motar, ya shiga ya zauna. Cikin zafin nama sojojinsa suka haye saman motocinsu. Suka yi wa motocin key. Jin tashin motoci ya sanya His Excellency fitowa daga fadarsa. A hanzarce ya iso wajen yana tambayar Lion ko lafiya, ina zai je. Shiru Lion ya yi na 'yan mintoci kafin ya sanar da shi wajen da suka tanada masa bai masa ba. Sosai His Excellency ya ji ba daɗi tare da yi wa Lion alƙawarin yanzu za a canza komai zuwa yadda yake buƙata. Ya fito ya koma cikin fadar shugaban ƙasar ya zauna. Shiru ya ɗan yi na ɗan lokaci kafin ya ba wa sojojinsa umarni akan su tashi motocin su tafi. Dan shi idan ya yi magana baya canzawa, komai zai faru. Sai dai ya faru. Kai ko tunani ya yi a zuciyarsa zai aiwatar da wani abin, to fa ba zai canza wannan tunanin ba ko me za a yi. His Excellency bai ji daɗi ba domin ya san kakan su Lion ba zai fahimce shi ba kuma ba zai masa uzuri ba, zai ce da gangan ya wulaƙanta masa jika. Sosai ya shiga duniyar tunanin ya zai yi da shi, ya zai yi His Excellency yarda cewa shi bai wulaƙanta Lion ba. Zancen zuci ya fara, to ma ni na isa na wulaƙanta Lion ne, mutumin da muke neman taimakonsa idan abubuwa sun fi gaban tunaninmu? Dole a matsayinmu na tsoffi sai mun nemi agajin sabon jini, dan zaren ba kalar yadin ba ne. Kwakwalwar ma ba ɗaya ba, kuma ko da gwaji ma ba za a gwada ba. Ni yanzu ya zan yi? Haka ya tsaya sai zancen zuci yake, shi kuma Lion ya wuce ya bar gidan. Yana fita suka nufi Westin Palace Madrid Hotel. A karon farko da Lion ya fara sauka a hotel idan ya je wata ƙasar. Baya son zaman hotel amma ya zamar masa dole ne ba yadda zai yi. Katafaren hotel ne mai girman gaske wanda yake tsakiyar teku. A cikin ruwa hotel ɗin yake amma yana da shimfiɗaɗɗiyar hanyar da za ta fito da kai kamar gada haka. Sannan hotel ɗin yana da tsaro sosai. Kasancewar yana tsakiyar ruwa mai ɗauke da manyan halittu irin su shark da sauransu. Duk da tsaron da wannan hotel ɗin yake da shi, sai da jama'ar cikinta suka san da Lion ya shiga cikinta saboda dubbannin sojojin da ke kewaye ta ta ko'ina, hannayensu riƙe da manyan bindigu masu aiki. A zahirin gaskiya ba kowa ke iya kama wannan hotel ɗin ba domin hotel ne na manyan mutane. Duk kuma wanda ya sauka a hotel ɗin ya kwana, yana barin hotel ɗin masu hotel ɗin za su kwashe komai kama daga gadaje da sauransu, duk za su kwashe su zuba sabi. Ɗakin da Lion ya kama ba a magana, ɗakin ya ƙawatu iya ƙawatuwa, ya haɗu. Kana zaune daga cikin ɗakin kana kallon daga mahangar glass da ke a matsayin bangon gefe guda, za ka rinƙa kallon yadda ruwa ke juyi yana gudana, ga wasu ƙananan kifaye suna tsalle saman ruwan suna sake komawa. Tekun na da girma, girman ba ka iya ganin ƙarshensa. Abin dai gwanin ban sha'awa. Direbansa ne ya kawo masa trolley sai ya ajiye masa a wajen da suka tanada don ajiye trolley, sannan ya fice daga ɗakin. Wanka ya fara yi sannan ya shirya cikin ƙananun kaya. Wando tirikwata da riga marar nauyi duka farare. Ya yi kyau sosai da sosai kamar shi ya yi kansa. Dan shi a koda yaushe shi ne yake yi wa kaya kyau ba kaya ke masa kyau ba. Nigeria, gidan Abi. Sai washe gari Abi ya iya gane kansa. A nan ne kuma yake tambayar ina anti da Afiya. Mai aikin da ya kawo ke sanar masa da suna asibiti. Ya sha ruwan mamaki sosan jin hakan. Da haka sai ya koma bedroom ɗinsa, ya yi wanka ya shirya ya fito don zuwa asibitin. Yayin da shi kuma daɗin Jeli har lokacin yana can bedroom nasa yana barcin wahala. Ya fi Abi jin jiki sosai da yake daman ba ƙoshin lafiya ke gare shi ba. Lokacin da Abi ya isa asibiti da motar Irfan, don already daman ya san asibitin da suke zuwa, shi yasa ya wuce kai tsaye. Ya kuwa isa kan gaba domin ya isa a lokacin da dokta ke cewa Afiya yana son ganin wani na anti ko babanta ko kuma babban yayanta ko mijinta. Na haka Abi na zuwa ya ce gashi nan. Wuce a ofis dakta yayi ya ce wa Abi ya biyo shi. Haka kuwa aka yi. Da suka shiga ofis sosai dakta ya masa bayanin abortion ɗin da anti ta yi ya haifar mata da matsala sosai a mahaifarta domin ta yi shi ne ba bisa ka'ida ba. Ko yanzu sai an mata aiki, kuma ko an yi aikin ma ba lallai ta sake iya ɗaukan wani cikin ba. Tashin hankali, a zabure Abi ya miƙe tsaye bakinsa na maimaita kalmar abortion. Lokaci guda zufa ya fara wanke masa fuska. Sabon murɗawa ciwon cikinsa ya fara yi masa. Kunnuwansa sun ƙi yarda da jin cewa anti ce da kanta ta yi abortion, ji yake kamar a mafarki. Ya kasa gaba ya kasa baya. Komai ya tsaya masa, tunani yake.
Yanzu dama Halima za ta iya kashe min jini na? Dama Halima ba ta ƙaunar kyautar cikin da Allah ya ba mu? Dama Halima ba ta so na? Dama duk ilimin addinin Halima na banza ne? Kullum idan muka zauna wannan nasiha mai ratsa jiki take mini. Ashe haka duk ta ƙarya ce? Wai Halima, me yasa zaki zama Musa a baki, Fir'auna a zuci? Me yasa zaki cutar da ni? Dafa kansa da ke barazanar tarwatsewa yayi yana ganin yadda cikin ofis ɗin dokta ke juya masa. Dokta na ƙoƙarin magana sai ya ga Abi ya zube a ƙasa sumamme. Da sauri dokta ya yi kansa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ganin ya sume yasa ya fito da sauri ya kira nurses suka zo suka ɗauki Abi a saman bed na marasa lafiya. Suka wuce da shi ɗakin da anti ke kwance. Ba ƙaramin tashin hankali Afiya ta shiga ba ganin abinta a sume. Ta tsorata sosai, tana son jin me ya sumar da shi. Cikin sauri ta ciro wayarta ta fara kiran layin Irfan, tana yi tana kuka hawaye bibbiyu. Bugu ɗaya Irfan ya ɗauki kiran. A ruɗe take magana. "Hello ya Irfan. Abi ya suma, anti ma haka, ita kamar ma ta mutu, ban san ya zan yi ba." Daga ɗayan ɓangaren Irfan ya ce, "Afiya, ki nutsu ki faɗa min me ke faruwa." Muryarta sai kyarma yake, tana ta fama haɗa words, ta kasa nutsuwa ta ce, "Ya Irfan, jiya ne muna cin abinci da daddare sai Abi da Babba Mike suka tashi zuwa bedroom ɗinsu. Falon ya rage daga ni sai anti. Ita ma daga baya ta miƙe za ta tafi sai ta faɗi ƙasa, jini ya fara zuba. Shine na yi gudu na je zan faɗa a Abi, sai na ga yana toilet, shine na ɗauko ta muka zo asibiti. Sai yau shi kuma Abi ya zo, dokta ya kira shi don su yi magana. Yana zuwa wajen dokta ya suma shi ma." Dafa kai Irfan ya yi don Afiya ta saka shi a duhu. Banda shine shine ba abin da take ta lafka masa, ta ruɗe sosai. Ina Baffa Mike ɗin? Cikin sauri ta ce, "Abi shi kaɗai ya zo banda Baffa Mike." Shiru Irfan ya ɗanyi kafin ya ce, "Tom, ina zuwa." Bai jira amsar ta ba ya katse kiran. Zarya ta fara yi a wajen tana kuka. Duk wannan abin da ya faru bai sanya Afiya ta yi da na sanin zuba musu magani a abincin da ta yi ba. Na aikin ba nata ba ne, na Rufi ce. Sai dai ta ji babu daɗin ganin su a halin da suke ciki. Sai Safa da Marwa take a wajen har Akil ya zo hospital ɗin ba tare da sanin ta ba. Sai ji ta yi yana faɗin, "Ya Irfan ya kira ni a waya akan Baffa yana hospital, ina yake, me kuma yake damun shi?" Da sauri ta ɗago kai don bata san lokacin da ya zo ba, maganarsa kawai ta ji. Cikin ruɗu da tashin hankali shi ma ta fara bashi labarin abin da yake faruwa. Jikinta har wani ɓari yake, da alama ta tsorata. Da yake shi Akil ɗan baiwa ne, akwai ƙwaƙwalwa, sai ya gane me take nufi. Na haka sai ya ce, "Ina ofis ɗin doctor ɗin yake?" Sai ta yi mishi nuni da hannu. Wucewa yayi ya bar ta nan tsaye, yayin da ita kuma Umaisha ke can tana gwagwarmaya da Ami. Na Akil na fita, Ami ta zo ta tasa ta a gaba suka wuce kicin don ta je ta ƙarasa aikin da ta fara. Tana aiki tana kuka, hawaye shaɓe-shaɓe. Gashi tana aikin Amina aiko mata da zagi, yar matsiyata da sauransu. Abin ba ƙaramin ciwo yake mata a zuciyarta ba. Haka ta jure ta kammala aikin kicin nan tas, amma fa ta sha baƙar wahala ba kaɗan ba. Dan ita kanta har wani baƙi ta yi na wuya. Sai haɗa baƙin zufar ƙuran kicin da ya hau jikinta take. Kasancewar ba a wani amfani da kicin ɗin sai dai a ajiye ragowar abinci ko fruit. Hakan ya sa kicin ɗin ya yi bala'in ƙura. Baiwar Allah haka ta gyara ko ina tsaf sannan ta fito. A tunaninta ta gama za ta wuce ɗakin su. Nan fa Ami ta ce bata san wannan ba. Ta sa ta yi a gaba zuwa bedroom ɗinsu. Nan ta nuna mata bedroom ɗin Abba akan idan ta gama nata ta haɗa da na Abba ta gyare tsaf. Kuka Umaisha ta fara saki mai ban tausayi lokacin da idon ta ya sauka akan cikin bedroom ɗin. Tankar ba ɗan adam ke kwana a ciki ba. Sai warin datti yake, ga saman mirror da sauran drawers ɗin duk ƙura ya haɗe su. Shi mirror ma baka iya ganin komai saboda ƙura ya lulluɓe shi. Mamaki da al'ajabi ya hana Umaisha motsawa, dan ita bata taɓa kallon bedroom na mutum mai rai da lafiya da datti haka ba. Jikinta har rawa yake saboda gajiya da kuma rashin lafiya. Tana jan kafa ta je ta fara tiƙar aikin gyaran bedroom ɗin. Shi kuma Akil yana zuwa wajen doctor ɗin ya masa bayanin abin da ke faruwa. Shiru yayi yana tunanin anya kuwa anti za ta iya abortion da kanta, duk da cewa sau ɗaya ya taɓa kallonta ya ga alamar kamala da mutunci a tare da ita. Ganin tunanin ba wani mafita ne yasa ya miƙe ya nemi izinin ganin Abi. Ya yi sa'a dokta ya bashi izini. Wucewa ya yi zuwa ɗakin da Abi ke kwance. Har wani hasken wahala Abi ya ƙara, bawan Allah ya haɗu da jarabawa. Yar cikinsa yau ta jefa shi cikin wahala da tashin hankali. Kusa da shi Akil ya zauna ya zuba masa ido yana mai jin ƙaunar babban nasa kuma surukinsa har cikin ransa. Ita kuwa Afiya tana tsaye a waje ta yi kuka har ta gode Allah. Bayan wasu kwanaki, a ɓangaren Abi ya samu sauƙi, sai dai ita Anti Afiya ta ja mata bala'i domin kuwa har yanzu tana sume bata san inda kanta yake ba. Allah ne kaɗai ya san wani irin magani Rufi ta baiwa Afiya ta zuba musu a abinci. Abi ya biya kuɗi a yi wa anti aiki, sai dai kuma ya juya mata baya domin sai ya fi kwana 2 bai zo asibitin ba. Ya ce baya son ganin fuskarta tunda har za ta iya zubar masa da cikinsa. A ɓangaren Imran da Irfan kuma sun dawo dawowar da ba a yi zato ba, dan dukkansu suna zargin gidan babu lafiya, shi yasa suka dawo. Sun shiga tsananin tashin hankalin jin abubuwan da suka rinka faruwa, musamman Imran. Kowa ya san yadda Imran ke bala'in ƙaunar Jeli tun tana da shekara 2. Ya shiga tashin hankali marar misaltuwa lokacin da ya ji zancen ɓatarta. Sosai ya duƙufa neman ta a cikin garin Kano. Dukansu ba wanda ya kawo a ransa cewa Jeli na Kaduna, a Kano suke yawon neman ta.
Ita kuwa Afiya bata samu damar haɗuwa da Alhajin da Rufi ke son haɗa su ba, domin kuwa ranar da za su gama exams, Irfan ne ya kai ta school, kuma da kanshi ya je ya ɗauko ta bayan sun gama. Tun daga ranar kuma bata ƙara fita ba, don ko shopping take son zuwa shi ke kai ta, dan baya son fitar ta ita kaɗai. Daman shi haka yake, in dai yana gida to ba sa fita. Hakan yasa ba su haɗu da Alhajin ba. Rufi bata ji daɗin hakan ba, ba haka ta so ba, sai dai ta ƙudiri niyyar sai ta haɗa su idan suka dawo hutu. A ɓangaren Umaisha kuma ba ƙaramin azabtuwa take wajen Ami ba, gashi kuma yanzu Akil baya zama a gidan sosai. Yau suna Kano, gobe suna Kaduna don neman jeli. Har wani mugun rama Umaisha ta yi, wanda da kallo ɗaya zaka mata ka san ba lafiya. Sai dai Akil baya cikin kwanciyar hankalin da zai gane. Kuma kullum ya tambaye ta me ke damunta, sai ta ce masa bata da lafiya. Tana bashi wannan amsa ne saboda tsoron Ami. Da Ami ta ce idan ta kuskura ta faɗa wa Akil abin da take mata, to sai ta kashe ta. Shi kuma baya kawo wani tunani a ransa, dan a tunaninsa Ami na ƙaunanta sosai. Sai dai ya manta duk wanda ya ce bai son ka da safe, da daddare ya dawo ya ce yana son ka, to ƙarya yake, wani abin zai maka. A ɓangaren Rimsha kuwa yanzu ta zama 'yar Yarbawa, ta fara sabo da su, har yaran su ta fara ji, sai dai har yanzu mugun tsoron su Boda Jami'u take, saboda dukkan su ba su da burin da ya wuce su ganta kusa da su. Yanzu har Aila ta fara gane abin da ke faruwa. A ɓangaren Malika kuwa, tun ranar da Rimsha ta mata ihu ta tsorata ta ɓace, bata sake zuwa ba. A Washington kuma an dawo da Michael gida don ya samu sauƙi ba laifi saboda aikin ƙwararrun likitocin da ya samu da kuma kyakkyawar kulawa. Sai dai ciwukan nasa ba su gama bushewa ba, akwai ɗan saura, amma ba laifi. Shi ma Musharraf ya samu sauƙi. Yau ta kama Wednesday, kwana 2 kenan da tafiyar Lion. Gaba ɗaya William Jacob family suna zaune a dining room suna cin abincin rana. Banda James da kuma Lion, dan su har yanzu shiru, babu wani news a kansu. Cike da murna Jay ya dubi Uncle Harry, wato daddyn su, ya ce, "Dad, I have a wonderful surprise for you." Yar murmushi Uncle Harry ya yi kafin ya ce, "Really? Which kind of surprise is it that make you so happy like this?" Ƙara washe baki Jay ya yi kafin ya ce, "Close your eyes, Daddy." Ba musu Uncle Harry ya rufe ido. Miƙewa Jay ya isa bakin ƙofar shigowa falon, ya sanya hannu ya daddana pin na jikin ƙofar. Zuba masa ido suka yi gaba ɗayansu suna jiran su ga wai menene wannan surprise ɗin. Michael da ke zaune kusa da Dad ya langwabar da kai a kafaɗar Daddy. Ya zuba Uncle TGA wa'innan shanyayyun brown eyes ɗin nasa. Yanzu sabon shagwaba Michael ya fito da shi. Dama kuma da Tyron ya ce sai sun ƙara haƙuri da shi a 'yan kwanakin nan. Abu kaɗan idan aka masa sai ya saka kuka. Kuka kuma har da hawaye kamar ƙaramin yaro. Buɗe ƙofar falon Jay yayi, wata kyakkyawar matashiyar baturiya ce tsaye a bakin ƙofar tana goye da baby ta gabanta a irin abin goyon bebin nan. Jay sai murmushi yake dan ya san Lion da James ba sa nan, shi kuma Michael bai da lafiya, dama su ne matsalar gidan a cewarsa. Isowa yi wa yarinyar tana ta faman washe baki. Zumbur TGA ya miƙe tsaye a zafafe, ba TGA kawai ba, hatta bodyguards da ke tsaye a wajen sai da suka razana. Dan yau tsawon shekara 8 kenan suna aiki a gidan William Jacob, ba su taɓa kallon wata mace bayan mom ɗinsu ba a gidan. Yau rana tsaka rana ta farko mace a gidan William Jacob bayan Josephine, mom ɗinsu kenan. A zahirin gaskiya, har ta security da ke bakin gate sun tsorata sosai da ganin mace a gidan. Duk wani soja da ke gidan sai da ya kalli yarinyar ya sake kallonta, domin kallon gawa suke mata. Dan kuwa ko da sunan wasa ba su taɓa ganin mace a gidan ba. Ba dan jiya shi da kanshi ya ɗauko ta a motarsa ba, da ba za su bari ta shigo gidan ba. "Jay, me nake gani? Who is she?" TGA ya faɗa cikin tsawar da ya sa sai da yarinyar ta tsorata. Jin magana da TGA ya yi ne ya sanya Michael da John ɗagowa a tare. Shi kuma Uncle Harry sai murna yake dan ba shi da burin da ya wuce daman 'ya'yansa su samu mata. Ya tsufa yana son ganin jikokinsa. Daddy ma ya ji daɗi sosai dan shi ma yana son su yi aure, amma dan ya san ba sa son ko maganar mace, hakan ya sa bai taɓa gigen kawo musu zancen ba ko da wasa. Washe baki Jay yayi yana faɗin, "She is my girlfriend, uncle, ita nake son aura." Da sauri Michael ya kai kallonsa kan bebin da ke hannunta, yana son tantancewa shin ita ce uwar bebin ko kuma dai aro shi ta yi. "Girlfriend? Are you mad? Jay, are you mad?" Tsuru-tsuru da ido Jay ya yi don bai taɓa tunanin su Uncle TGA za su yi rejecting ɗin budurwarsa ba. A iya tunaninsa triplets ne kawai ba sa son mata, su ma saboda mom ɗinsu ne yasa. Kuma dan ya ga ba sa nan ya sa ya ce bari ya yi amfani da wannan dama ya gabatar da matar da yake son aura ga iyayensa. Bai taɓa tunanin su ma ba sa son mata ba. Shi kuma gaskiya yana son yin aure, ya gaji da zama haka. "Jay, are you out of your senses?" Cewar John. Ya yi magana yana satar kallon Michael da ya yi shiru kamar wani wawa yana bin su da ido. Ita kanta yarinyar ta tsorata sosai. Ta zo da murnanta za ta zama ɗaya daga cikin family William Jacob, sai kuma gashi suna ƙoƙarin yin rejecting ɗinta. Abin ya taɓa mata zuciya, don burinta kenan ta shigo gidan ko za ta samu damar ganin Lion. Dan a zahirin gaskiya ba Jay take so ba, saboda Lion take soyayya da Jay. TGA na ƙoƙarin sake yin magana Uncle Harry ya dakatar da shi ta hanyar cewa, It's okay, General, bana son sake jin wani magana a nan. Jay, come in with her. I really like her. I accept her to be your wife. Cikin sauri Daddy ya ce, "Yes, this is true. I'm with you, Harry. Jay, come in. Our new daughter, you are welcome to William Jacobs family." Yau sun samu zakunan gidan basu nan. Suna cin karensu babu babbaka. Su Uncle Harry har da magana da bada umarni. Shi kuma Daddy yana magana yana satar kallon Michael. Sai Michael bin su kawai yake da wa'innan shanyayyen idon nasa mai kama da mai jin barci. Bawan Allah bai ce komai ba. "This baby is for who?" John ya jefa Jay tambayar. Kallon bebin da kyau Jay ya yi kafin ya ce, "Don't you see the resemblance? He's my son." Ƙara zaro ido waje Michael ya yi, duk da cewa su Turawa yin hakan a wajensu ba wani abu bane. Wani lokaci ma sai sun haifi 'ya'ya uku da mace sannan suke aure a tsakaninsu. Amma abin da ban mamaki, ba su taɓa tunanin haka daga wajen Jay ba, domin su mutane ne marasa yarda da mutum kuma suna kula da lafiyarsu sosai. Shine yaushe ma Jay yake fita da har ya je aikata hakan bai gaya musu ba. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.